Kana annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi, ya kasance idza staftaha as-salata kabbar, idan ya buɗe sallah sai ya kabbara, zai kabbara ya buɗe sallah. Thumma qala, sa'annan sai ya ce, inna salati, lallai sallata, wa nusuki, da yankana, wa mahyaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, ga Allah Ubangijin talikai ne, la sharika lah, ba shi da abokin tarayya, wa bidhalika umirtu, da hakan aka umarce ni, wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon musulmai masu miƙa wuya. Allahumma hdini li ahsanil a'mal, ya Allah ka shiryar da ni zuwa ga mafi kyawun ayyuka, wa ahsanil akhlaq, ka shiryar da ni zuwa ga mafi kyawun halaye da ɗabi'u, la yahdi li ahsaniha illa ant, ba mai shiryarwa zuwa ga mafi kyawunsu sai kai, wa qini sayyi al'amal, ka tsare ni daga munanan ayyuka, wa sayyi al-akhlaq, da munanan halaye da munanan ɗabi'u, la yaqi sayyi'aha illa ant, ba mai tsarewa ba mai karewa daga munanansu sai kai. Al'imamun Nasa'i ya fitar da wannan hadisi, kuma al'imamun Albani ya inganta hadisin. Kun gani kenan, lura da kyawawan halaye baiwa ce, Allah yana hore ta ga wanda ya so cikin bayinsa. To cikin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan roƙi Allah ya hore masa waɗannan ɗabi'u da waɗannan kyawawan halaye. Saboda haka mu ma mu zamto masu roƙon Allah, musamman a lokutan ibadar mu ta sallah. An karɓo hadisi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya kasance yana cewa, Allahumma ahsanta khalqi, ya Allah ka kyautata halittata, fa ahsin khuluqi, ka kyautata halayena da ɗabi'una. Al'imamu Ahmad ya fitar da wannan hadithi cikin Al-Musnad, kuma Al'imamu Al'albani ya inganta shi. Kun gani kenan a nan ma dai cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi wato addu'a ya roƙi Allah ya hore masa kyawawan halaye. Hakan nan ma yakan ma gabatar da wata ni'ima da Allah ya masa, cewa ya Allah, kamar yadda ka kyautata halittata, don Allah ya kyautata halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya roƙe shi, fa ahsin khuluqi, ka kyautata halayena da ɗabi'una. Mu ma mu riƙa maimaita irin waɗannan addu'o'i domin Allah ya hore mana kyawun halaye. In muna da su sai a sake ƙara mana, mu sake nagarta, mu kyautatawa abokan zamanmu da 'yan uwanmu da makusantanmu da al'umma ma gabaki ɗaya. Allah ya datar da mu, ya karɓa mana, ya hore mana alkhairi duniya da lahira. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.